Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a sashen Arewa Trust. Kada manta, in yau ne farkon shigowa, a danna subscribe sannan a danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau ma ga mu da wani sabon platform ga masu sha'awar yin harkar platform za su iya jarraba shi, amma me a koda yaushe platform abu ne na risk, abu ne wanda me zaka saka kuɗinka da sunan risk. Means me ka saka dai abin da amma misali zaka yi investing zaka iya ji da shi ko samun matsala da shi. To wannan shi dai sabon platform bai jima da fitowa ba, da ga mai sha'awar gwadawa zai iya shigowa domin ya gwada. Gashi nan a nan in ka shigo page na farko, yayin da ka shiga link ɗin da muka ajiye maka cikin comment da description na farko na wannan bidiyo, za ka tadda link ɗin. To already kana shiga nan site ɗin zai nuna maka site ɗin da za ka register na shi wannan platform mai suna Beta Boost. Yayin da ka zo za ka rubuta first name ɗinka, za ka rubuta last name ɗinka, first name wanda za ka yi amfani da shi, sannan ka rubuta phone number, then za ka rubuta email ɗinka. Bayan email ɗinka sai kuma ka saka password naka, waya sai ka yi confirm password. Therefore me za ka yi clicking nan domin agree with their policy. Therefore me wato ainihin ka yadda da policy nasu, waya in ka gama sai ka yi register. To already mu mun riga mun yi register, za mu je ne kai tsaye domin mu yi login account ɗinmu. Already kana register a cikin wannan platform suna ba da ₦800 ne da ₦50. Waya mai sai ka je ka domin me ka yi depositing ko kuma ka yi investing a cikin wannan platform in kana da buƙatar haka. Therefore yayin da kake buƙatar yin wani abu ko samun wani information, ga inda zaka taɓa nan, zaka ga ainihin main dashboard nan, ga kuma invest. To nan da invest ɗin a nan zaka shiga domin ka kalan plan ɗin da suke da shi a cikin shi wannan a investing a cikin wannan a platform. Therefore yanzu zai buɗe mana domin ka kalan invest ɗin da yake ciki. Therefore first invest zaka ga shi nan kai deposit 3,000, ga abin da zaka na samu nan daily return kenan, ko a 80 minutes capital back number. To therefore me a nan misali in kana da kuɗi a ciki, kai tsaye zaka taɓa invest now ɗin nan ne domin ka invest. Zaka ga invest na biyu gashi nan ₦6,000 ne da sauransu. Zaka ga in ka duba dai zaka ga duk wani abu da ya kamata da duk wani sauran bayani da ya kamata akan wannan platform, ga dai kalan invest ɗin su da suke da shi. To therefore me za mu koma domin mu yi back domin mu dawo nan wajen depositing, domin a nan misali in za a yi deposit a nan ake shiga. To already ba tare da wani ɓata lokaci ba, yayin da kake so ka yi referral na abokanka, za ka ga wajen referrals nan da sauransu domin me inviting na abokanka. In misali kana buƙatar inviting ko kuma me wani abokinka ya ce yana so ya yi, to da ko me kai tsaye zaka shiga ne domin ka shiga referral login nan dan me ka yi referral nashi, za su baka invitation code da sauransu. Sorry, I mean nan misali data ne na duk wani invitation da kai, a nan zaka ga datan ka. To already zaka dawo dashboard ne domin a dashboard ɗinka nan zaka ga referral link ɗinka a waje, da shi zaka yi share. Waya wurin login ɗin nan zaka ga yawan mutanen da suka yi join da invitation code ɗinka da sauransu. To a nan zaka ga invitation a invite link ɗinka, zaka yi copy ɗin shi domin me ka yi share ɗin shi a social media ko kuma abokanka. To da ko me za mu dawo baya domin mu je mu nuna muku yadda za a yi withdraw na kuɗinka a cikin wannan platform. To already zaka shiga kan withdraw ɗin nan ne kamar yadda kuke gani. Now we'll enter withdraw. Da ko me za mu taɓa withdraw nan again. Waya bayan ka taɓa withdraw already zaka zo me ka taɓa select method ɗin nan. To already zaka taɓa bank method ne, bank account, ta bank account zaka cire kuɗinka. To already zaka ga amount ɗin da kake da shi, ga nan current balance ɗinka, zaka ga current balance ɗinka nan 6,850. Already abin da kake da shi kenan. To me za su yi charges ₦10. Sai muka tan already za su yi charges ₦10, kuma minimum 1,000 ne and maximum 100,000. To kai tsaye me za ka taɓa amount ɗin da kake so ka cire, kuma za a yi charges ɗinka ₦10. Kaga me za mu cire haka ne kenan 6,840 har charges ɗin da za su cire. To kar ma su ɓata mana lokaci, bari mu cire da 30. To already me za su yi charges ₦10. Already kai tsaye me za ka zo ka rubuta email ɗin da kai register wannan account da shi a nan wajen kamar haka. Wa me sai ka zo ka rubuta therefore me kai tsaye me sai ka zo ka yi note in kana da buƙatar note, in kuma baka buƙatar note sai ka ce musu sai kawai kai withdraw ɗin kuɗinka. Misali bari mu yi note ɗin. To already kai tsaye me sai mu taɓa nan inda aka saka withdraw now ɗin nan.